أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
طيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu lokaci, ya ba mu aron rayuwa, muka sake haɗuwa a wannan makaranta mai albarka a farfajiyar wannan masallaci na tuna da Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki, don ci gaban karatun da muke a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna miƙa salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar sakamako. Bayan haka, mune muku sallama ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku, kakanninmu, uwayenmu, yannanmu, sa'o'inmu, ƙannanmu, ‘ya'yanmu. Amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ka yaye muku mu. Allah ya yi muku albarka. Albarka. Kyakkyawan ayyukanmu, da mu da uwayenmu da masoyanmu da masu taimakonmu Mutane da aljannu, duk wanda an namu Allah ka sa shi aljanna. Alaramma mutai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Mutai dai.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Tayyib. Dama mun kwana ayat wa Lutan atainahu hukman wa ilma ko? Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Innahum kanu qauma sawin fasiqin. Mun ji yadda abu ya kasance cewa mutanen Lutu suna aikin tambada, ɗan washi na, masu bin maza ne, namiji ya bi namiji, masu gasa, masu musabuka, masu quiz na iya tusa da sauran tambada wadda ake yi. Babba gaba ɗai sun ƙaryata umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To inda mun ka kwana, aya ta cikin Suratu Hudu, falamma jaa amruna.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
Na'am.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
To nan mun ka kwana cewa sun girbi abin da suka shuka. Dama tsari na rayuwa, duk abin da ka dasa, abin da ka shuka, shine za ka girba. In ka shuka alkhairi, to za ka girbi abinka. In ka shuka kuma abu, za ka girbi abinka. Amma wasu ba su ganewa. Wani zai gina mugun abu, yana tunanin yanzu yanzu mugun abun da ya gina zai biyo shi. Ba haka na tsarin yake ba, ba haka nan yake ba. Wani zai aikata alkhairi, ya shuka alkhairi, sai ya ga cewa alkhairin ga ya daɗe bai fito ba. A'a, zai fito. Ko shuka alkhairi sai ya girbi alkhairi, ko shuka mugun abu sai ya girbi mugun abu. Allah ka raba mu da shuka mugun abu. Allah ka yi muna arzikin shuka alkhairi. Allah mu shuka alkhairi, mu girbi alkhairi. Allah ya ce to sun girbi abin da suka shuka. Da bala'in ya taho, mun waɗa muku cewa mala'ika Jibril da shi da malakul mautu da waɗanda a tare, ƙasar suka jijjiɓa gaba ɗaya, sai da aka yi sama, sai da mala'ikun sama suka ji ƙiƙiriki na kajinsu, aka jicce su, sannan aka biyo musu da dubar watsu na garwashin jahannama. Kuma kowane da wanda zai sama, ba wai a sako ruwa ba ne kawai ɗiɗi duk wanda suka samu, a'a, kowane mai laihi da dutsen da zai je ya same shi. Duk inda ka tai, dutsen nan na nan biye da kai, sai ya isko ka ya kama ka. Bale ga su can kuma cikin ƙasar, kuma dutsen ya biyo ya huda ƙasar, ya je gare su, ya ƙona su, ya koma inda ya to ƙarƙashin jahannama. Allah ce haka da mun kaiwa, ya ce musawwamatan, kowane na da tashi alama wanda ziwa daga wurin Ubangijinka. Kuma Allah ce a gaya muku ya ku ‘yan uwa, wa ma hiya, irin wannan azabar, irin wannan bala'in, irin wannan musibar bata zamo ba, wa ma hiya min zalimin, bata zamo ga azzaluman mutane ba, bi ba'idin, ba wani yasa take wurin Allah wa azzalumai ba na kowane lokaci. Kake ce a mutanen Ludu dai an kawa su dai zawa irin wannan. Allah ya ce a gaya muku, a gaya muku ya ku uwayenmu, cewa duk wanda azzaluma, idan Allah ya ga dama zai yi mata irin wannan ko hiye da wannan. Kuma zalunci kala uku ne, zalunci kala uku ne. Akwai babban zalunci, ka haɗa Allah da wani, shirka, boka, ɗan cibbo, ɗan duba, waɗanga an shiga matsala. Ai na bugari babu alaƙa da Allah, ba ki da alaƙa da Allah mai irin wannan. Shi a babban zalunci, wanda idan an mutu a haka to za a dawwama a wuta, ba a hita har abada.
Kuma duk ceton mai ceto duniya ba za ki samu ba ke, ba za a samu ba. Na biyu, ka zalunci wasu bayin Allah akan haƙuƙansu. Na uku, ka zalunci kai, ka zalunci kanka. Abin da ya kamata ka aikata na alkhairi don ka samu lada, sai ka ƙi aikatawa. Ka zalunci kanka, ka zalunci kanka. Makon ka yi ka samu lada, ka ƙiya. To wa'annan Allah ya ce su azzalumai, masu haɗa Allah da wani, waɗanda ba su yarda da Allah ba, masu shirka, irin wannan bala'in da aka wa Luɗawa, da aka wa Luɗawa, to ba wani nesa ba ne ga duk wani azzalumi, namiji ko mace, kowane iri ne. Idan yayi, idan Allah ya ga dama, zai mai irin wannan bala'in. Allah ka kama hannayenmu zuwa ga abin da kake so. Allah kada ka samu cikin azzaluman mutane. To mun ji haka, yanzu an riga an ƙare da su. Lutu ya yi gaba da shi da ‘ya'yanai. Ita kan mata ta yi, mi sunanta na ce muku? Ba sha Allahu. Wa'ila na nan ta ita ma maƙiya Allah ta Nuhu. Yau za mu haɗa. Ke ga sunan ma ya yi kama ko? Na'ila, Wa'ila, Na'ila ‘yan jahannama, Na'ila, Wa'ila. Matan Lutu an Na'ila, matan Nuhu Wa'ila. Tau an ƙare, ana nan mato shi Lutu ya aka yi ne?
ونوحا آتيناه حكما وعلما.
Ba akwai wani jera.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah ce wa adkhalnahu, shi wa Lut alaihi salam, Allah ce muka shigar da shi fi rahmatina, cikin rahamanmu. Nuhu nan ke ga can Allah ce wa najjaynahu wa ahlahu. Nan kuma sai Allah ɗaya ce waja'alnahu wa adkhalnahu, afwan, wa adkhalnahu, sai muka sayar da shi fi rahmatina, cikin rahamanmu, in ci Allah. Saboda duk wanda ka ga yana numfashi cikin rahama Allah yake. Duk abin da muka yanzu cikin rahama Allah ne muke iyo. To bale na rahama Allah, Allah ce shi wa aljanna direct, bai da matsala. Allah ya ce mun shigar da shi cikin rahamanmu. An fahimci wannan maganar? Saboda shi manzo ne na Allah. Ke ga sauran da 'ya'yan da sauran Allah bai ambace su ba, saboda su wani babe ne na daban, shi kuma nashi matsayi a wurin Allah daban da su. Allah ce to muka shigar da shi cikin rahamanmu. Innahu, shi wa Lutu alaihi salam, minas salihina, yana cikin mutane na gari, yana cikin mutane masu nagarta, yana cikin mutane masu kirki, yana cikin mutane masu wa Allah da'a, yana cikin mutane masu bin biyayya da umarnin Allah. Ya ke ƴar uwa mai albarka, kina cikin saliha unguwarku? Idan mijinki zai yi magana zai ce saliha kike? Mijinki zai ce ke saliha ce, ya yadda saliha ce ke, ko saliha ce ke? Da yawa wadda mijinta wallahi bai sa hannu ya yi sa ne ya ce saliha ce, wallahi bai sawa. Idan mijinki bai sa hannu ya yadda ya ce ke saliha ce, mace ce ta gari, wane ne zai sa ne ya ce saliha ce ki? Babu. Da haka ya bayin Allah, ku gyara, ku zamo salihai, ku zamo masu jin tsoron Allah, masu imani. Shi salihanci da imani da yin aikin ƙwarai ba kamfe ba ne, ba faɗi ga baki ba ne, aiki ne. Aikin zai tabbatar, aikin zai tabbatar. Aikin ki ne, kina ce ma mijinki mutunci. In ya waɗi magana sai ke waɗi 50, ya zai saki cikin saliha? Wallahi wata jiran ɗaya kai ko tuntuɓen magana kai sai ta je huma bakwai. Tuntuɓen magana. Ka tai ka ce kaza, ka ce kaza, ta ce awo, an yi, an yi, an yi, kuma za a ƙara, jibi za a yi, an jima ma za a yi, abin da za ka yi ka yi. Wanga ya zai iya, ya za a iya saki cikin salihan mata? Bayi. To Lutu alaihi salam yana cikin salihan bayi, in ci Allah subhanahu wa ta'ala. Mai yabon da ka yabo, kuma duk mai ɓatawa bai nasara, kuma cutar mai cuta ba ta cutawa, ya yabi annabinsa Lutu alaihi salam. Can ba sun ce ba wasu mutanen Ludu, wai da Ludu suna ganin su mutane ne tsarkakku. To Allah ya ƙara tabbatar muna cewa lahiyayye salihin bawa ne, kuma cutar mai cutawa, ɓannan mai ɓanna, makirci mai makirci ba zai tusa masa ba. Mahalicinsa ya yabe shi, ya ce salihina. Kuma asali ma Allah ya faɗa mana ya riga ya shigar da shi cikin rahama ta yi. Ya Allah, mu ma ka shigar da mu cikin rahama ka, cikin tausayinka. Mu tai mana alarma.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Allah sarki, yau za mu shiga kisan Nuhu alaihi salam. Nuhu alaihi salam awwalu rusulullah, awwalu rusulullah, farkon manzannin Allah subhanahu wataala a duniya, Nuhu alaihi salam. Kuma Nuhu alaihi salam shine farko, kuma ya sha wahala wadda ba za ta iya siffantuwa ba a wurin ganin ya tabbatar da tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wataala a wurin bauta. Ya sha wahala. To shi na nan Allah zai hakaito muna da wuraren da za mu yi yawo mu kiyo don mu haɗa kan abin, sai a samu huskar ta zo ɗaya. Allah ya ce wa Nuhan, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ke yan uwa mai jin sauti, ya kai mai faɗa da mai ɗaukar karatun da alaramman da ya ja da sauran wayan da ke saurare, ya ce Allah ce ku tuna Nuhu alaihi salam, iznada, yayin da ya kira mu, min qablu, gabanin haka ya kira mu, ya kai ƙorafi, ya kai kuka nai wurin Allah subhanahu wataala. Allah ce fastajabna lahu, mu ko sai muka karɓa mai. Ya kai complain, ya kai requesting, ya kai ƙara, ya ce Allah gashi nan, gashi nan. Allah ce sai muka karɓa mai, fastajabna lahu wa najjaynahu, fa najjaynahu wa ahlihi ko? Allah ce sai muka tseratar da Nuhu alaihi salam wa ahlihi, da iyalansa, da me? Da iyalansa, min al-karbil azim, daga wani irin baƙin ciki mai girma. Alaramma, wace addu'a ta Nuhu yayi? Nuhu yayi addu'a guda biyu. Na biyu, ta farko agaji ya ce a kawo. Ta biyu ya ce Allah a kashe kowa. A kashe wa? A kashe kowa. To ba mu wanda ya nemi agaji. Ko ya shiri ma rediyo ko ma kamar. Qala rabbi menene? Inni magalubun. Ya take?
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
To muhdiina.
مهطعين إلى الداع.
Ya suka cewa?
يقول الكافرون هذا يوم عسر.
To ka kawo.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا وقالوا مجنون وازدجر.
Me suka ce? Fada'a rabbahu.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Tanan kazzabat qablahum qaumu Nuhin. Mutanen da suka karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana faɗa ma Annabi ba su ne fari ba. Ai wayannan mushrikan da suke karyata ka na Makka, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayanda suka gabace su sun karyata su. Su waye? Qauma Nuhin, jama'an Nuhu alaihi salam, ba su ne farko ba? Faqalu ko? Fakazzabu abdana, suka karyata bawan mu, inji Allah. Kai da jin Allah ya ce bawa ne, ya jingina ka da shi, ai ka san ka kai giredi. Allah ya yarda da kai, an riga an aminta da kai. Faqalu, sai suka ce majnunun, wai Nuhu alaihi salam mahaukaci ne. Wasdujur, ku ƙaurace mai. Ɗauki wayar ga. Wasdujur, ku ƙaurace mai, wai mahaukaci ne, ku bar saurare ne, duk abin da yake waɗa tashin ƙwaƙwalwa ce. Ƙwaƙwalwar ta tashi, bai da hankali, da haka ku bar saurare ne. Sai Nuhu fada'a rabbahu, sai ya kira Ubangiji ne, ya ce ya Allah, anni magalubun wa ko inni magalubun ko an yaran ma. Ya ce an rinjaye ni fa, mutanen ga sun rinjaye ni, fantasir, Allah ka kawo min agaji, Allah ka kawo min taimako, Allah ka kawo min taimako wurinka.
Sun yi ƙarhi na, sun rinjaye ni. Fantasir, ya Allah ka kawo min agaji. To ba gaba za mu yi ba, akwai yadda za mu yi, amma dai nan addu'ar da ya yi ce muka son a kawo. To alamma, addu'a ta biyuwa.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Nan waga addu'a da ya yi, tura ta kai bango, ta kai bango. Yanzu an riga an mace Nuhu duk yadda aka macewa. To sai sake wannan addu'ar. To aran masa ta jilhu dama dai da ya kira Ubangiji ne, wa Nuhan iznada rabbahu, a'a, min qablu fastajabna lahu wa najjaynahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim. Shi yasa muka ja wa'annan ayoyin suna nan sake tahowa. To Nuhu alaihi salam manzo ne na farko, kuma a wancan lokacin jama'a su ana ba su tsawon lokaci mai yawa, tsawon lokaci mai yawa. Nuhu alaihi salam da'awa kawai, wa'azi, kiran mutane su kadaita Allah da bauta, sai da ya shekara 950. 900 da nawa? Da 50. Dubu ba 50 yana wa'azi dare da rana, dare da rana, shekara ɗari ɗaya ɗaya har 900 har da ɗoriya 50 yana wa'azi. Amma kun san mutum nawa aka samu? Ruwaya ta babba ta ƙoli ga abin da malamai ka cewa mutum 80. Mutum nawa? 80. Su ɗaya samu. Mutum 80. Kuna fahimta? Mutum 80 kawai tak. Mutum 80 ɗin da aka ce maza 40 da matayensu 40, 80 kenan. Wasu suka ce a'a, ina 80 sun yawa, mutum 40 ne ya samu kacal. Shekara ɗaya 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 har 900 har da ɗore shekara 50. Kuma in ya ta wa'azin ga ba yi wa'azi ɗaya ta yi a ta yi a ƙyale shi ba, kashi aka bashi. Kashi. Idan an ka bashi kashi sai ya mutu, sai ya suma, a ɗaukai a kai shi bola a yasuwa. Wallahi a kai shi bola a yasuwa. Bai warwaɗowa sai sahin jijihi. In jijihin nan ya yi sanyin nan ya buga ya warwaɗo ya koma gida, kuma gobe da sahi komawa zai yi, an jima komawa zai yi. Haka ya yi ta yi shekara 950. Alaramma, Ƙur'ani ya tabbatar da wannan ko?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumi, haqiqa tabbas mun aika Nuhu alaihi salam ila qaumihi zuwa ga jama'a tai, falabitha fihim, Nuhu alaihi salam ya zauna cikin su alfa sanatin, shekara 1000. Shekara nawa? Sai Allah ya ce illa 50 ama, ba shekara 50, dubu ba 50, 950 Nuhu alaihi salam ya zauna yana kiran jama'a tai. Me yake ce musu alaramma? Anibudullaha. Duwa da ka kawo.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
To tayi.
قال يا قوم.
Ibudullaha wattaquhu wa
قال يا قوم اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Zai musu ne?
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Ya ajalin yake?
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Ya ce ma mutane ne a bauta ma Allah shi kadai, kada a haɗa Allah da kowa. Duk wani abu da za a bauta ma bai cancanci a bauta masa ba, shi ma ɗaya ne cikin bayan Allah da ya kamata su bauta ma Allah. To ya ce a bauta ma Allah shi kaɗaya. Haka ya yi shekara 950 yana cewa a bauta ma Allah shi kaɗai tilo, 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 shi kadai. To da ya samu wannan ƙalubale, Nuhu yana nan yana tayi, an yi tayi, an yi dare, an yi rana, an yi asirce, an yi bayyane, Nuhu yana tayi. Alaramma, na inda ka tawo ɗin ga ɗora mu ji. Ƙala rabbi.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم، جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم، واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Nuhu ya ce, ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Ya ce na kira mutane na lailan da daddare, wa naharan kuma na kira su da rana. Na yi wa'azi da daddare, na yi wa'azi da rana. Falam yazidhum du'a'i, amma wa kiran da nake musu bai ƙara musu komai ba illa firara, sai guduna da kyamata. Kai, Nuhu yana zuwa inda mutane ka zama hi musu wa'azi, ya je cikin kasuwa hi wa'azi. Nuhu bai tsaya nan ba, in dare ya yi sai ya dinga bin gidaje gidaje, ya sallama, inda cije ya taho an ka gaisa, ya ce ya Abdallah, ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni a kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Wasu su ɓatai, wasu su zagai, wasu su ba su kashi. Akwai wani dattijo da ya te wuri ne, da ya kira shi sai ya tota da ɗane gudan mai ƙarfi. Dattijon yana dogare da sanda haka, sai Nuhu na gabatar ma da wannan dattijon, ni manzon Allah ne, ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah shi kaɗai, shi na nake kiranka, cikin kalamai masu taushi, masu laushi, masu daɗi. Sai yaron ya ce, baba, ba ni sandan nan. Yana ansar sandan ya buga ma Nuhu kawai, sai da Nuhu ya some. Bai ci bai sha ba, bai zagi kowa ba, bai ɗau kayan kowa ba, saboda ɗaya ya ce a bauta ma Allah shi kaɗai. Dan ya ce a bauta ma Allah shi kaɗai, shi ne yake kai koke wurin Allah. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Wannan yake nuna min, yake nuna miki, ya ke yan uwa mai da'awa, ya kai dan uwa mai da'awa, ka yi haƙuri sai ka samu challenge. Sai yanzu ma an rage ba ko bugawa ai. An rage, sai dai tsegumi da an yi an ce da annamimanci da kilin bibi. To Nuhu gashi, Nuhu manzo Allah ne, direct Allah ka aiko mai sako, amma kuma Allah ya ƙyale har kashi ana bashi. Ni fa ke fa, Jibril ya taɓa kawo miki sako? Duk wani mai da'awa yanzu dole ya shirya, in dai don Allah yake sai ya samu challenge. To wannan challenge kuma shine gishirin da'awat, kuma shine nasarar da'awar tashi. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Ka karanta wa inni kullama? Wa inni kullama da'awtuhum, ya ce ya Allah, duk sanda ni kira su, ja'alu asabi'ahum, ja'alu fi adhanihim. Ƙarshen ƙiyayya ba su son su ji abin da yake faɗa. Ko sami suka yi? In Nuhu na towa ya fara cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, sai kowa ya haka.
Faɗa ma wanda za ka faɗa ma. Tunda ba a iya daɗe mai baki, yana fara inna alhamdulillah, kowa sai haka. Ja'alu asabi'ahum fi azanihim. Kuma ba yi haka nan, wastaghshaw thiyabahum, kowa sai ya jawo riga ta sai ya lulluɓe kuma. An daɗe kuma. Kai, an yi iska ha. Ke bale da aka to ne miki wa'azi sai ke gama sha, kina ji ko ina, sannan ki ce to, tahi na jiya. To ga uwayenki. Ga uwayenki. Yau ina suke? Bala'i ya ci musu, zaki je da an kai. Ke ma in baki gyara ba zaki bi hanya, zaki bi sahu. Duk wanda ka adawa, duk wanda ka kiyayya da umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarshe ne irin wannan mugun ƙarshen da za mu ambata ga wa'yan ga zai mugun ƙarshe. Ai ba haɗa da Allah. Ana haɗa da Allah? Ana rinjaye ai haɗa da Allah. Kina wa iya yi, kake ce, to ko malam ka ce ba haɗa da Allah, ni ya ce in yi ban yi, ai kaga mun faɗa. Ba faɗa kun kai ba malama. Ya dai ƙyale ki. Eh, ba faɗa an kai ba. Ai ko ɗan iskan da ya ce zai faɗa da Allah, ina yake Fir'auna? Ina yake? Akwai shi da ya ji matsa ba sai da ce ba Fir'auna. Wai ke taurin Fir'auna kuwa? Ke lahiyar Fir'auna? Ke kullum ga kina hanya asibiti, amma wai ke sabon Allah kullum. Kullum ba ke da lahiya, ba ki iya wata biyu lahiyayye. Wata biyu ba ke yi lahiyayyu, amma ke a jagororin sabon Allah. Malamai masu tarihi, amma ba daga annabi hito ba. Yana iya zama daidai, yana iya zama haka sai haka. Suna cewa ko shiga toilet tutu Fir'auna na iya kwana 40 bai ba, saboda lahiya. Kwana nawa? Kuma abin da suka cewa kullum yana iya sai rago shi ɗai. Kullum. Ke da sai ke wata 6 ba ki ga ƙahon kaza ba. Ta ta ita dai ƙahon kaza. Wata sai ta wata 6 a ran ma. Ita dai yawa ce dai ga ƙahon kaza lahiya ita dai. Wata sai ta wata 6 ba samu ba. Amma hawa ita a cikin sabon, ita a gaba gaba wurin sabon Allah. Ke in ba tsiya ba da rashin da taɓewa, ke babu abin jin daɗi, babu komi, kuma ki saba ma Allah. Ake wa kamata ki dawo ma? Allah kamata ki dawo ma idan tausaya miki wallahi. Ko da duk bayan wata 3 za ki samu rabin kaza, kina iya samu rabin kaza ki ci. Wata wallahi da kwaɗan kaza ta kama tuwa alaramma. Allah. Allah ka tuwa muna asiri. Allah ka azurta mu. Allah ka raba mu da tsiya. Allah ka sa kullum ka yi muna ni'imar da muna cin kaza sau biyu. Kaza guda da sahe ni ɗai. Kaza guda da dare ni ɗai. In sha Lipton, in sha madara, in kwanci na. Allah ya muna haka gaba ɗaya. Ba ni'ima ta ba. Kan da mu ci aljanna za mu sha daɗi. E, tun da mu ci daɗi a ran rabbana atina hasana. Ko akwai mai son wahala duniya? Wallahi jikin ku yi bulbul, ku kun ma son ku ci kayan daɗi wallahi, dan jikin ku yi kyau. Jikin ku ya zan very softly haka. Yana kyalkyali ga taushi. Amma shinkafa daga shinkafa maganin yunwa. Jiki ya bushe, nau ya bushe, naki ya bushe, wa a ganewa wa an mace. Wallahi mallam, arama. Ba gane wadda an mace. Kai ya kamata wadda an mace ko kallon ka tai ka gane mace ta. Da ganin jikin kai ka san ba da jikin ka na ba. Dan jikin ta ba yi shi da ƙarfi ba. Jikin mace asali suɓu-suɓu yake da taushi da laushi. Wanda in kai haka kamar ka taɓi sabon biredi sai ka ji ya latsa sumul za taushi. Amma ya akwai nema fa. To mu da matan mu 'yan Najeriya, Allah ka kai mu aljanna.
Amin.
Allah ka kai mu aljanna. Ka san dai Najeriya, duk wanda ka kawo Najeriya, Allah fa shi maka mai. In dai wurin rashin abinci na kam, rashin jin daɗi da walwala, kuma Allah ka ba mu wadata da dukiyar da baka ba kowace ƙasa ba. Kowace ƙasa. Wai ka ga mallam, koko kaza muka yi mallam. Koko kaza, kai ba kaza ba, koko kunu ho Allah ma. Hey, hey, koko kunu. Ka ta inda ka ganin saboda ni'ima za a so kaza a sayo a plate, sai ka ga mutum ya ɗibi, ya ɗan yaga haka ɗai, ya yi haka, ya yaga haka ɗai, shi kenan wallahi ya ƙare da ita. Kuma wallahi in ba mai ci bola an kai da ita. Bola. Alaramma, sanda mun ka taimaka. He, Allah ka gafarta muna. Allah ka maimaita. Allah ka maimaita. Muna sauka Jidda. Ko da mun ka sauka muna jin yunwa. Muna jin yunwa. Sai muka je gidan abinci.
In ban manta ba, wannan lokacin riyal 10 kaza take. Riyal 10, malam. Kai, ba wai irin kaza fa, ba muna kaza ba, kaza fa aramma. Mun ka tai kawai. Ka san Larabci na? Aha. Ai mun ka kama dajaja malam, dajaja, dajaja. Lahiya, lahiya. Kowa aka yi mai. To cikin mu akwai wasu jajjaye fatoci suna nan. Nan na fara ganin da aka wa kaza wulakanci malam. Allah. A zube kuɗi riyal 10 a sai kaza a yi mata wulakanci. Sai nan. Mu dai 'yan Najeriya mu mun sauka muna nan muna ta cika kayan mu lahiya lahiya. A'a, ga lemu aje. Ci da muka yi. Sai ga wasu gaye mana sai haka ɗaya wani haka ɗaya. Sai haka. Akwai lemu sai ɗan kurɓa lemu ya aje. Akwai goran ruwa. Haka ɗaya sai ɗan goran ruwa haka. Ya ce, "Ya hujjaci, na'am. Yalla, yalla, ana sahi, zan sahi. Yalla, yalla, na tafi." Ya ƙare da ita malam. Ni kallon ce kaza ta wuga lahiya ga ta nan. Ni ce ina 'yan Najeriya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, Allah ka raba mu da tsiya. Allah ka raba mu da talauci. Allah ya azurta ku. Kuma wallahi haka an ka batta. Mu dai da yake dama muna da yawan kaza a daren ma ba mu ci tashi ba. Don ko ta kowa ta hita isai. Mu kan mun ka ci, amma dai ba mu yi irin cin nan na 'yan Najeriya ba. Haka shi. A ko mu nan mun dan buga capacity. Ai, mun dan buga capacity wallahi ran nan. Mun dan buga capacity mu ma. Amma wa mun ci abin mu. Amma dai ba mu ci kashi ba. A haba, mu wannan na saboda muka ce to yau kan kashi, tunda ba Najeriya na ba. A mun yahi ma wallahi. Mun yahi ma. To Allah ka ba mu duniya mai kyau. To 'yan Najeriya muna cikin tsiya ta wadatuwar cin abin da ya kamata a yi. Ba dan ba mu da arziki ba, Najeriya akwai arzikin da ko alal aƙalli kowane gida kullum, alal aƙalli kowa na iya cin kaza shi ɗai. Kowa. To Allah ka azurta mu. Falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum. Za su dinga sanya 'yan yatsunsu fi azanihim, a cikin kunnuwansu, wastaghshaw siyabahum, kuma su lulluɓe tuwahinsu, wa asarru, kuma duk sanda ni tawo haka suka dagewa, wastakbaru, suka yi girman kai, suka ƙi bin umarnin da nake faɗa. Istikbaran, kuma girman kai suka ƙi. Suka ƙiya. Daga nan sai sharri. Kun ji suna ce mai mahaukaci. To mata tai, matan Nuhu alaihi salam, wadda aka ce ma Wa'ila, wadda aka ce mawa Wa'ila. Can ba suna ce mai mahaukaci ba. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Kamin haka na sun ce mai kazzabat qablahum qauma Nuhin fakazzabu abdana wa qalu majnunun wasdujur. Suka ce ai mahaukaci na. To ita ma mata ta yi, kun san abin da ta kai ita ma? Bi ta kai gidaje gidaje, tana cewa ai mutumin nan nawa ku yi hankuri da shi, ni ma hankuri na nika da shi, bai da hankali, duk abin da kuka ji ya faɗa na hauka ne, ku bar aiki da abin da ya faɗa. Allah tsine mata albarka. Ya ma tsine mata. Ban ji kun ce amin ba. Ba ku ji Allah ya kai ta wuta ba ko kuna musu? Kuna musu Allah ya kai ta wuta, ku ce Allah ƙara tsinewa. Haka ta ci gaba da cuta ma Nuhu alaihi salam, tana yaudar shi. Su faɗa ta faɗa. In Nuhu ya ce mahaukaci ne, ita ma ta ce mahaukaci ne. Yanzu idan matarka ta ba da shaidar ka, don Allah akwai wanda ya wuce matarka ta ba da shaida wanda an riƙaƙa? Yanzu matarka ta ce mahaukaci kake, to yana zai samu hankali? Ita wa tare da kai ko yaushe ta ba da shaidar cewa mahaukaci kake. Ai na ganin kowa da sai ce, ah, wai wani duk da magani ashe bai da hankali ni? To mata ta ce bai da hankali. To mu sa abin ko sai can ka ta san mata dare ko a'a ba sani ba. Amma dai magana akwai abin dubawa, akwai abin duba. To suka ci gaba da wannan, ita ma ta ci gaba da wannan. Alaramma, kuma Suratu Hudu. Na'am.
Dawo, masalul fariqaini kal a'ma wal asam.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Yayi dan gari ka an shari makariro kenan. Allah subhanahu wataala ce wala qad haqiqa arsalna nuhan, mun aika Nuhu alaihi salam, ila qaumihi, zuwa ga jama'arsa. Ni Nuhu ya ce musu inni lakum nadhirun mubin, ni nazirun mai gargaɗi ne gare ku, mubin kuma bayyane. Ni ba Allah ba ne, ni ba mala'ika ba ne, ni ba aljani ba ne, ni na zo manzo gare ku na waɗa muku abin da Allah bai so ku nisance shi, abin da Allah ka so ku aikata, kuma bayyane, ba ƴan lunke-lunke ta ba, ba ƴan ɓoye-ɓoye ta ba, bayyane ƙarara, babu ɓoyo. Inni lakum nadhirun mubin. To faɗa muna.
ألا تعبدوا إلا الله.
Saboda
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Yace jama'a ta, Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Ku ce alhamdulillah bayan Allah, ga munan ba mu bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Allah ka samu aljanna, Allah ka kashe mu muna da tauhidi riƙaƙe. Nuhu kan wannan abin ya sha wahala, ya ce Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum, ni wa ina ji muku tsoro jama'a ta, azaba yaumin, wani yini, alim, mai radadi, mai masiba, mai bala'i, wanda wani bai iya kare ma wani bala'in da a ciki. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim. Duk abun da zaka yi in dai rayuwa ce ta duniya, abu ne mai sauƙi, ko dai ya ƙare ko ka ƙare ka bashi. To banda azabar lahira, banda azabar mi ba ta ƙarewa. Ko ke baki mutuwa, baki mutuwa. Kuma yanzu ai kake tunanin yadda kika dawo kazar gidanku, in an so miki an kawo kaza an yanke, ko da aka yankewa wani bi, ko da kika sa mata ruwan zahi, ai tana dan shure-shure. In ma ke bari ta kare ne, da an yanke ta da kisa ta ruwan zahi, ta ji ciyo? Ta ji ciyo? Wala ba ta ji ciwon ruwan zahi da kisa mata ba, don ta riga ta mutu. Naman banza ne. Ke da son kika yi hila kullukun hilau shi ki to ki ta ci kina santi. Ita kan ran ya riga ta bata ma sa an yi ba. Sanda aka sa yuka aka yanke, lokacin ta ji zahin mutuwa, yadda zaki ji zan ji. Ke be dan haka yanzu zaki yanke kaza gidanki, ki kyautata fa. Wallahi yadda ki gagare ta gagare ki za a yi, wallahi sai an cira. To banda lahira, idan an sa dan wuta, wuta baya hita, wanda an kai mai hukunci rashin hita in ka mutu da shirka da kafirci. Amma in zunubai na, to babu laihi. Allah ya ce miki shekara 20 babu laihi, ana shekara 20 na lahira ke kare. Shekara 20 na lahira bana ya ciki. Allah, duk wanda auren ka sa akwai wuta ya Allah. Allah, duk wanda auren ka Allah kaka sa akwai dan wuta ya Allah. Allah, cikin hukuncin ka in ma akwai, Allah ya kai ayyam hullahu ma ya sha'u. Allah ka goge ka mai da mu yan aljanna gaba ɗaya. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim. Me ya gaba na rama sauran tibi.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا.
Tayyib.
ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل.
Yayi arama.
وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Kace farko ayat. Faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Sai al mala'u, manya majiya daɗi, masu duniya, masu gari, wayanda suka kahirta cikin jama'a tai, suka ce kai, ma naraka illa basharan mithlana fa, mu ba mu gane ka ba face basharan, mutum kake, mithlana, irin mu. Ah, to yawa suka sa aiko musu mala'iki.
Ai mala'iki ba a wasa, ai wurin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne ai. Ai mala'iki shi ya taho kace ba kai ba ne a cika. A wallahi ka kare ka ta kare. Wai abin da suke wai cikin dalilansu na ƙin karɓa na bin umarnin da Nuhu ya zo da shi daga wurin Allah, wai shi mutum ne irinsu. To yau akwai ni'imar da ta yi a aiko ma manzo mutum irin ka? Yana ci, yana sha, yana tahiya, yana da ido irin naka, yana da hannu irin naka, yana da baki irin naka, yana rashin lahiya. Akwai? Yanzu ke in aiko mala'iki, kina tunkarar mala'iki ki mai magana? Eh? Yanzu mala'iki in yana tare da ke baki sani ba. Manzo da anka aiko in bai nan yana ganin ki? In kina tare da mala'iki kuma anka ce kakka bari ta yi sabo, duk inda ki te baki sabo, da ke sabo halakata, wa zai rayuwa? Kowa sai ya mutu. Ma naraka illa basharan mithlana, ba mu ganka face mutum irin mu. Wa ma naraka ittaba'aka illa allazina hum araziluna. Kuma wa'annan da suka bi ka ba kowa ba ne illa kaskantattun mu, walakantattun mu, talakawa mu, marasa komai. Ya ku yan uwa masu albarka, nan akwai abin lura. Talakawa da ba su da komai, mahi yawa suna ka riƙe addini kan kan kam kam. To ke in ba ciya ba, ba ki da ko sisi, ba ki da komi, kuma ki saba ma Allah. To ba ki da ko abin saba Allah? Ko akwai? Babu. Babu. Ba ki da. To shine talaka da yana da hankali, shi ya kankame ya bi umarnin Allah, saboda bai da ko kayan da zai ji daɗi duniya, kai ko sai ka ji daɗi lahira. Su ko masu kaya, masu ni'ima, suna ka gani ana tauye su, musulunci ya tauye su saboda akwai kaya, suna da abin da duk suka so su yi, suna da kuɗi. To amma sai ki ga wadda ba ta da ko sisi ta fi kowa tsiya malam, kuma ta fi kowa saban Allah. In ka taho ita ta lesbian, in ka taho ita ta yi luwaɗi da ita a ba ta kuɗi, ita zina ba a ko magana, ita ɗan ƙaramin laifi na wurin ta ba komi na ba ta gani. Wata kuma a yi sata. Eh, wata in ka masu ɗaukar su kwana, in ta baya in ta gaban, in ta samu dama kuma ka ɗan shekaru to sai ta wawashe aljihun. Kaga dai duk ta ko'ina ta bi ta lalata kanta, ta ko'ina ta faɗa cikin laifi. To talaka an san su, talakawa an san su da bin umarnin Allah. Su suke mara ma manzannin Allah, su suke mara ma masu da'awa, su kira mutane zuwa ga a bauta ma Allah shi kaɗai. Wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum araziluna. Kaskantunmu, badiyar ra'ayi, ƙauyawa, arama, ƙauyawa. Ka san ana so a ci ma mutum sai a ce baƙauye. Wa'anda ba su da tunani na ƙwarai su ne su dana kabinka. Amma mu 'yan binni wayayyi, ai mun sau ga magana taka duka ba abin da ya kamata a waiwaya ba ne, bari a bi shi. Kuma sai suka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin. Eh, za a ba shi dama. An gane, wa ma nara lakum alaina min fadl. Ba mu ga wata falala tattare da ku ba. Ba mu ga wata falala tattare da ku ba. Ba ku da abin da kuka yi mu. Ka san wani da zai ce ya, to shi wanga, shi yanzu basharin ga na Rima, yaushe tashi? Mi aggare? Mi aggare? Yanzu shi ya sai to, wallahi ban bi ne. Mi aggare? Amma wancan da maganar, yanzu kun ga yaron gawa, ya kamata yanzu yana iya hawan motar miliyan 30. Bai kamata ba? Amma ko mashin bai da. Amma yana nan ta yi mashin din. Billahi lazi wagga motar da ni faɗa, da yadda Allah ya rayuwa ta yi tsosi ya hawo da ta hita. Saboda mutane aka maka lawo ba su taimakon masu taimakon addinin Allah. Yanzu 'yan fina-finai masu waƙe-waƙe, karuwa, 'yan iska da sauransu, ai motoci suka hawa. Yanzu wanga alaramma fa, yanzu da wani zai taho da mota nan ta miliyan 20 ya ce alaramma Bashar Hamza Giga na Rima Rediyo, ka hau, ka yi tilawa, ka tai da'awa. Na rantse da Allah wani mahasadi sai ya yi fasa ya ce ai abin da an kai ba a kyauta ba. Dan wuta, dan jahannama, maƙiyi Allah. Bai son alaramma ya hau mota, ko ba ka so sai ya hau da yadda Allah. Ya zauna ya haddace magana Allah, ya haddace Alƙur'ani.
Wa ya kamata ya ji daɗi? Kai suwa dawa, wallahi daɗin da aka ji duniya ga dan masu imani da irin su. Ki ba shaya Allah ramma.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Suwa hadda.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Kazalika.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Yanzu a irin ƙwarewar da Allah subhanahu wataala yawa wannan yaron a Alƙur'ani, ka faɗa min wani wanda ya ƙware wurin shashanci da waƙe-waƙe da iskanci da tumaye-tumaye wanda bai hawan mota babba, ko namiji ko mace? Babu. Amma yanzu ya Allah ran ta ku, Allah ya muku albarka. In mun ka tai muna wa maza illa dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, Allah saka da Allah, to Allah ya saka da alkhairi zai ci, shi zai ci. Allah ya saka da alkhairi, kai addu'a, mun gode. Ku ba masu addini, ku taimaka musu su ji daɗin da'awa. Akwai wanda ya cancanta ya hau ya ji daɗi irin masu da'awa, sai su tsaya su yi abin da ya kamata. Amma yau wani son ma yake ga aran mu ya to riga ce ta fashe nan, ya ce sai mun gani. Ba shi sabon Aliyu muka tafi dan mata suka yi mana wulakanci ba, a ce to ke Qur'anin zaki ci. Haka suka ce muna, wallahi haka suka ce muna. Yanzu dan yaron ga gashi duk Qur'anin ga da Allah mai ga sunan duka. To sai dai wanga matasa da yake ko su ya nan a shi wanga bai ciki, eh, bai ciki dan shi da zuwa an sa akwai. Aha, wallahi kai ka faɗi ba ni na faɗi ba. Sai ka ji an ce mata ta yi can sakara, Allah ya kawo miki mai albarka, ga mota, ga gida, ga ni, kuma ya ce zai kai ni Makka. To Allah kai lahiya. Shi ko wancan yaron komi bai da fa, komi bai da, daga islamiyya sai islamiyya, komi bai da. Ko shi ba ki ga yadda yake ba, ko keke bai da. Allah ya kawo miki ni'ima inda zaki ji daɗi, wacce miki daɗi za ta ji? Wasu a kushe. Amma wallahi mallama, da za ki ga alaran ga Qur'ani, ga dagaggen wando, ga asuwaki, ga babban mota, ga kaya, a ce miki Allah ya ce, manzo ya ce. In ki ce alaran mu akwai buƙata, ce nawa aka so, sai ki ga alaran mu ya ciro bandul na yan dubu dubu ya ce a je a yi buƙata. Sai ga ana cewa sai mallam, ba wancan ba fa, sai alaramma. In ya taho ya ganta, ya ga mamata, ya cire bandu ya bata, a ce Allahu akbar, Allah ya gafarta wa mahaifa, alaramma, Allah yi albarka. Ba wato dan Qur'anin kaka aka na addu'a ba wa. A ba Qur'ani ba. Wannan bandu din da aka ma addu'a da shi. Da yawa muka zo ku koro mu, ku ce ba ku ba mu, masu motoci sun to kun ba su, a ƙare da Allah ya isa, a ƙare da Allah ya isa. Can ya walakanta ta, ya walakanta ku, ya ɓace ta, ɗiyan maciyata, ɗiyan talakawa, ɗiyan tsantsantu, na muku kaza, na muku kaza, ya ƙare da ita da gori. A ta da yin wannan da aka gudana sai Allah yi masa budi. A dawo ana wallahi mu da mun sani alaramma muka ba. Alaramma Allah bai bashi ɗiyan makwaɗaiciya, shi yasa Allah ya tsare. Dan haka wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nazunnukum kazibina. Sai suka ce kai kai mu ba mu koyar da ba ƙarya, mu dai muna ganin ƙarya kuke faɗa kawai. Ba Allah ya aiko Nuhu ba, ƙarya ce, duk abin da kuke faɗa ƙarya ce. To nan zan zuba haya. Kissan Nuhu tana da yawa, gobe kila mu kare. Ina ciki sai ga wani sheikh masoyi, ɗan uwa, abokin da'awa, Malam Hashimu. Su ɗaliban makarantar nan sun san shi, sun san shi, sai dai baƙi masu shigowa. Malam, Allah ya wa rayuwarka albarka, Allah ya wa ta iyalinka albarka, kuma ya ƙara ƙarfafa ka wannan hanyar da ake. Allah ya ɗauki rayukanmu gaba ɗaya a wannan hanyar, kuma ya sa mana ikhlasi. Da haka insha Allah za mu ba malam lokaci ko da minti 7 zuwa 8 haka, ya ɗan ba da shawarwari da abin da ya kamata, sai ya ɗan faɗa. Akarmakallahu, faltatafaddal ma'ajuran mashkuran. Akwai takardar da suka kawo ta? Akwai su. Okay, to shikenan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gabanin dai in ce komai, malam ya wa alaramma addu'a, ku ce amin. Ni ma da na hau wurin da alaramma yake, ya Allah ka sa in shigo makarantar ga, in ce duk wadda ta haddace Qur'ani na bata kujerar Makka. Wadda ba ce amin ba, Allah ka sa in wurwura in ba wata. Addu'ar da mallam yayi, kuna saurare na? Wato kakka taɓa ɗauka cewa wai Allah bai yi. Da yawa muna ɗaukar Allah subhanahu wata'ala a matsayin ɗan adam. Ka ɗauki Allah a matsayin Allah. Wallahi Allah duk wanda annan ya bata kujerar Makka yanzu ba komi na ba. In za ki roƙo, kakki roƙo wai Allah ya baki naira miliyan 10. Miyan naira miliyan 10? Ke in za ki roƙo cikin Ramadana, roƙi Allah kuɗi mara jin kashi. Wayanda sai ki ce shi ya ku familin ku a rubuto miki masu hasara ki duk ki bi su da dubu ɗari ɗari. Masoya nawa za ki ba su kenan? Kaga ba a ma lissahi ko? To Allah ta'ala ya saka ma malam da alhairi, malam yayi kure. Allah ta'ala ya gafarta ma malam. Ni wallahi ba malami nake ba, ɗalibi nake, kuma karatu ni zo in sha. Kuma alhamdulillah ina haɗuwa sai ni ji malam na wata gaba wadda tana da muhimmanci, especially ku mata. Da yawa wani lokaci abin da ka kawo mu mu shigo ƙari ma da kan abubuwa guda biyu, kuma duk akan gabar da yake. Na ɗaya, mata babu wa'inda ake yin walankeluwa da su game da shirka irin ku. Saboda duk lokacin da mutum yake da mata ta ƙwarai ya riga an ƙare. A duniya mata wa khairul mata'ud dunya mar'atu salih. Duniya jin daɗi ne, mafi jin daɗi shine Allah ya baka mata ta ƙwarai. Ku duba duk annabawan Allah, babu wanda mata take ha'inta ta wurin kwanciya, amma ana samun jarabawa. Duk wanda kun ka gabe da mata ta ƙwarai sai kun ga ya samu jarabawa babba. Shi yasa da yawa kuma ku yawaita roƙon Allah ka ba ƴaƴanku mata na ƙwarai, domin duk wanda bai da mace ta ƙwarai ya riga ya samu matsala. Kuma daga cikin abin da ke samun matsala ake yawan baku problem shine ba ku damuwa da askar ba. Ku yi haƙuri. Da yawa kuna wasa da askar, kuna ɗaukar kamar abin fim ne. Yanzu na san ga malam yana harkar ruƙuya, da an samu wani ɗan wani duwab gajeren boka kusa ga malam, wallahi insha Allah sai ya yi malam kasuwa. Ƙarya nake? Amma mai askar ɗin da aka baku kuna wasa da su, kuna ɗaukar kamar Allah subhanahu wataala in an tambaye shi ba zai karɓa ba. A'a, da yawa za ka roƙi Allah subhanahu wataala, addu'an nan Allah na son ta, sai kai tayi, kai tayi, kai tayi, ya ƙyale ka. Ba wai don bai ansa ba, a tabbas ya ansa, amma lokaci ake jira. To akan haka ne ga akwai wasu abubuwa na san na taɓa gaya muku kuma kowa ya sani, mallam ya riga ya san da su. Akwai wasu addu'a guda uku kowa ya iya ta. Ta ɗaya, ko wata ki anshe ma miji, in dai kina karatun ta, boka ta ki anshe mata miji, wallahi insha Allah in kina addu'an nan ba ta yi miki komi. A ce bokanya ta ki mata snatching, ki anshe mata miji ta bar gidan nan, in kina wannan askar insha Allah babu abin da za a yi miki. Wai an ce amarya mamata bokanya ta za a kawo ta, ina ruwanki da ita? Bokanya ta mi za ta iya miki? Wallahi akwai abin da in ki kiyaye shi, na rantsi da Allah ko ta tuba ko ta mutu. Sannan akwai addu'ar da in kina karatunta, insha Allah irin aljannunan da ba su karkata in sun ka gane ki, to gaskiya da sun gane ki tsere su za su yi. To da in ba ku wannan, da in ba ku wata abu mai mahimmanci mai maganin sanyi da maganin ciwon ƙahu, wani kuka so?
A tsaya. Ku bari in zaɓa muku. In zaɓa muku. In zaɓa muku.
A yi magana.
A in kuma ni zan zaɓa. In zaɓa. To ni in zaɓi na na alaramma. Ai, mai gida akramakallahu. Uku ɗin ga gaba ɗaya a ba musu. Zaɓi na yayi. To yayi.
To malam ya riga ya wuce da ni ko? To ya isa.
Na'am.
Akwai addu'a zan fara muku da mun san Sarimul Battar mai wannan littafin Wahid Abdulsalam Bali yake cewa akwai wani babban malami ne na harkar ruƙuya sai zo ni gari. Na taɓa ba da wannan kissa nan masallacin, amma na sabin ne sanin maimaita don wasu ba su nan. Yana zuwa wannan sai aka ce malami ne mai ruƙuya, kamar alaramma ya nemi mace. Wai akwai wani boka nan unguwarsu, in ba kai wannan ba, wannan bokan in ba kai ta ba zai turo mata jini, kuma aikin banza ne. Kowa bai kai mata ta, sai alaramma ya bi mata ya ce wallahi bai kai ta dan ustazu ne, ahli sunna ne, bai da alaka da boka. Sai ji an ce malam ya shigo, sai ya je inda malam ya ce kaji kaji na nemi ɗiyar gidan wani amma ban yi sanarwa ba, don in ni sanarwa ban kai mai ba zai turo mata jini. Malam kawai shi kenan sai ya tsayi ne, ya ce to abin da za a yi, kana shirka? Ya ce a. Kana yawaita aikata manya-manyan zunubai? Ya ce a. Tunda babu wanda bai sabo Allah ko, sai dai yawan kaba'ira abba su. Ya ce mai a ban. Ya ce to shikenan, abin da nake so ka je wurin bokan nan, Ka gaya mai na nemi ɗiyar gidan shugaban alarammomi, kuma ba zan kawo ta gurin ka ba, kuma sai na aure ta. Ka je ka faɗa ma bokan gaba ne in zo in gaya ma askar ɗin. Da Allah, me yasa ya yadda ya je? Me yasa ya ƙi gaya mai? Domin in ya gaya mai, akwai mai faɗa mai dalili? Shaf shaf. Kash, da niyya ta wallahi da ke haɗi zuma zan baki, amma an wuce wurin nan. To dalili shine cewa in ya gaya mai, ya ce mai ya je ya gaya bokan nan ya dawo, zai ƙara samun tabbaci. Sai zo wurin boka ya ce, boka, na nemi ɗiyar gidan shugaban alarammomi, kuma ni ban yadda. Ustazu ya koma ya yi gir inda mallam ya ce na zo na gaya mai, ya ce to akwai addu'a ƙwara guda wadda in kana karatunta da sahe da maraice, wallahi duk mai masu sihiri bai kamma. Ina wanda suke su biyu, wai abu ke ta wurin boka ta zuwa, ina ruwanki da ita? Amarya yake tana zuwa wurin boka. To ga addu'ar sai ta biyu, wagga addu'a zan batta sai ta biyu. In kina yawan karatunta da sahe, waya guda biyu gare mu, da sahe ki karanta bakwai, da maraice ki karanta bakwai, wallahi ko mayya ta zo gidanki ba ta shiga. Da ta zo gidanki rudewa za ta yi. Kuma 'ya'yanku in suna karatu sun ka iya suna karantawa, wallahi ko mayya ki zo ka, wai a ce ga mayya, ina ruwanki da ita? Wai unguwa kaza muna da maye, bai iya komi da ke. To abin da ya sa ni ja bayani sannan in waɗi, dukkan ku kun iya addu'o'in, amma sanin inda ya kamata a yi su, kuma ka karanta da yaƙini. Ni da kuke gani, in malam ya gaya muku wani yanayi da nake ciki ba ku yadda. Ni ban taɓa tunanin wai wani akwai wani ɗan adam da an ka haihuwa inna ta haye shi wanda yana iya yi min abin da Allah bai so ba. Wallahi ƙarya yake, wallahi babu shi. To addu'a ta farko ki karanta su 100 da 100 da mare. Idan ki san kina fama da cakwakiya, kar ki bari to. In ki san kina fara matsala, kar ki bari rana ta faɗi. Wuri uku na ake muku sihiri ya kan muku: lokacin da rana za ta hitowa, lokacin da take tsakiya, da lokacin da za ta haɗuwa. Shi yasa in an baki turare, wannan lokacin ake son a yi shi, saboda babu lokaci da sha ta ɗaya a ɗan koma gehe da, amma dai bari mu bari nan. To addu'a ta farko ita ce kowa ya iya ta wallahi: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 da sahe, 100 da maraice. Na rantse da Allah, in kina karatunta, wallahi ko bokan yakin wasu na sai ta ƙyale ki, amma da imani. Kun san abin da ya faru? Wannan bawan Allah bayan ya karanta, yana karanta su 100 da sahe, 100 da maraice, boka ashe yana turo mai bala'i, yana turo mai aljannu. Daga ƙarshe shi yayi silan mutuwar bokan nan, saboda aljannun suna zuwa ba su iya taɓi ne, dole suka dawo. Kun san da cewa idan ake aljannunta sun ka tashi, akwai wani abu da in ki su, in ki karanta su, aljannun nan yanzu kina iya sumar da su. Zan bari sai mallam ya haɗu a faɗa mai akwai su. Kuma wallahi duk 90% ɗin makaranta ga kowa iya addu'an nan. Wallahi in ki riƙe aljannan nan, kuka ɗaya zai kamai. Ba wai a ce wai aljani ya tashi duk wanda ta riƙa ta buge. Wallahi da ke riƙe ta, da ke riƙe ta haka ko ina ba ta iya zuwa. Wannan sai wani lokaci insha Allah. To wannan addu'a ki karanta 100 da sahe, ki karanta 100 da yamma. Wallahi insha Allah aljani ko sinacin kiwa mai wata ko me, babu abin da za a miki. Da yawa ana ce a ƙaru kishiya, ba kishiya mata ya kamata ta ji tsoro ba, ta ji tsoron mugunyar za ta raba ta da mijinta, ta ji tsoron mugunyar da za ta raba ta da mijinta. Amma ta shigo kisisi ne, sai me? Ke mace ce, ita mace yake, ke da uwar gida, ke da ke sallagon mijinki, wadda wai wata 'yar jaririya, ƙaramar yarinya wadda aka haihuwa shekaran jiya, wadda saki kuka ta shigo, wallahi in ke iya kanki, in ta shigo sai dai ta biki. To wannan kenan. Bari in dan baku na biyu. Magani zan basuwa. Duk wadda ta san tana fama da ciwon ƙafafu, wadda sanyi ne ya kai mata har ƙawahunta suna ciwo, ya kasance hailarta tana rikicewa, ga abubuwa guda uku. Ki je ki samu abin da ake ce ma ruman. Ki samu ruman cibi 7, ku saurare ni. Ki je ki samu cinnamon, ki samu cibi 4. Ki samu citta a dake ta cibi 7, sai ki haɗe su lokaci guda. Irin yanzu da ake azumi, sai ki kama ɗiba cibi 2 da an sha ruwa da daddare. Ƙarshe idan ya kasance jikinki sanyin ƙashi ne, za ki fara ganin jikinki war ƙasan gishiri gishiri na hita, ka hankalinki ya tashi, sanyi na ya miki yawa, na ƙashi ne ke hita. Wannan ƙa'ida ta sai an biya kuɗi masu yawa, amma na zauna wurin alaramma ya ba mu alƙur'ani, kuma a ce za a yi wani abu, to insha Allah kyauta. Muna da tsohi masu fama da ciwon idanu nan.
Ba a rasa.
Wala ba shi ni zo ba, son ni in yi waccan kuma ni kalli kamar ga uwaye na nan. To wadda ta san akwai tambaya ma mai ciwon idanu?
Ido. To jaye ta dai malam.
To jaye ta. Mai matsalar ciwon ido, ga wasu abubuwa. Ƙa'ida, ki je ki samu ruwan Zamzam. In ki samu ruwan Zamzam, ki je ki karatun Ayatul Shifa. Wanda ya san Ayatul Shifa, mallam a yi min magana, zan rubuto Guda 100.
To, masha Allah.
Zan yi printing in basuwa guda 100, waɗanda sun ka fara tahowa da warko warko sai a bayan agaji su basu.
To, yayi.
Ayatul Shifa, insha Allah zan yi printing ɗin su kwara 100, zan kawo ma mallam kafin a rufe zuwa gobe in Allah ya so. Duk wanda mutum 100 da sun ka fara towa za a basu. Muna ji, insha Allah. Za ki karanta Ayatul Shifa da ruwan Zamzam. In ki karanta Ayatul Shifa da ruwan Zamzam, ana ɗigawa nan ɗigo uku, nan ɗigo uku, insha Allah ciwon idanu in Allah ya so ana samun sauƙi. Sai wanda na ciwon ido na tsuwa. Muna ji?
Na'am.
Ga abin da zaki ki samu kwai. Wani iri?
Kwai.
Ina ganin kwana suka ji.
A'a, suna ji, kwai.
Kuna ji na? Ki samu kwai, ina wannan yalon da a ciki? Mun san yalon nan?
Eh.
Ki samu wannan yalon, akalla ki samu kwai guda uku. A samu kwai guda uku. Malam, wannan mamanmu tana fama da ciwon ido ne? Wannan da annan.
Inna.
Eh, inna. Tana fama da shi? To malam, zan yo in bata. Insha Allah zan bata maganin ciwon idanu da ikon Allah. Bayan wannan na Zamzam, ita daban, gata nan a yi mata magana. Gata nan inna, insha Allah. A samu Ayatul Shifa a karanta, idan aka karanta za a kama diga. Mun ƙare wannan, sai na kwai. Ki samu wannan yalon. To yaya za a yi ki bambanta shi da shi da hori? Ki samu tafarnuwa. In ki sa tafarnuwa kina buge kwai sai ki sa ciki. To tafarnuwa tana ciki, kwan zai rabu gida biyu. Wannan yalon za ki kwashe shi lahiya lau, sai ki akalla sai kwai guda uku, sai a soya miki. In son samu na da man zaitun, ana dan soya miki kina cin kwan nan yalon, da ikon Allah za ki ɗaya ganin kawai da safe kina cire yana ga idanunki da ikon Allah. Mahaifina ya fama da wannan, mahaifiyata ya fama da wannan, kuma dukkaninsu Allah ya ba su lafiya. Duk da gaskiya babu lokaci, na dai ce kawai dan haɗo ne, kuma na ɗaya muku kauɗi, na haɗa muku wasu abubuwa. Na san akwai masu tararata suna fama da ulcer. To mala ana ya haɗa mutum guda?
A haɗi mana.
Amma in za a haɗa mutum guda, gehe ɗaya za a haɗa mata.
Duk a faɗa musu, duk namu na.
To Allah ka sa mu aljanna.
Duk a faɗa musu.
Ya Allah, duk wanda annan Duk wanda a wurin ga, ya Allah ka sa shekara mai zuwa wanda haka muna umara tare da su.
Da alheri muna son a faɗa musu. Amin. To tafsiri fa.
Ma yi shi can.
Babu laifi.
Gaba ɗaya mu yi tafsiri da ku can, ya Allah. To insha Allah ga wannan abu kun riga kun san shi. Ki je ki samu zuma amma mai kyau. Da yawa kuna zuwa ku tayo zuma naira 1500. A ki samu zuma, in sun samu ce ki samu ta kamfani, don ita ta kamfani fiyo ce amma bata ci itace da yawa ba. A samu ta kamfani, kuna iya san ko ta 10,000, ku uku ku haɗa. Sai ki samu miyar kuka, wannan ganyen miyar kuka, sai ki shanya shi, ke da kanki ki sau ki shanya shi ya bushe, sai ki kama sa ɗan cito da zuma ci bibi kina sha. Ulcer, wallahi Allah zai baki lahiya.
Allahu akbar.
Da ikon Allah, Allah zai baki lahiya kai tsaye insha Allah. Sai na ƙarshe, masu fama da hawan jini.
Yayi.
Masu fama da hawan jini akwai su ko babu?
Akwai.
To wadda ta san dattijawa especially, in kina fama da hawan jini, ki je ki samu ganyen mangwaro bakwai. Guda nawa?
Bakwai.
Ki je ki samu ganyen gwaiba. Gwaiba, mun san gwaiba. A samu guda uku, sai a hada da ganyen mangwaro, a dafa da lita 4, ki sha ƙaramin kohi da sahe, ki sha da daddare. Kohi da sahe, kohi da daddare. Duk da gaskiya na ya kamata na tsaya mallam, in akwai wani abu da ya kamata kila na falki ko wani abu sai mu duba.
Ga sunan guda uku.
Na falki guda uku ko? To Allah ya sa mu aljanna.
Amin.
Wadda ta ce amin, ya Allah ya gwada mata ta biya mu mutum 10 kujerar Makka. Dan na ce Allah ka samu aljanna, na ji ayin shi.
Ai shiru ba.
Ya Allah ka sa duk wadda mijinta zai karo mata mata, in ba ta kwaraita ba, Allah ka sa sai an shirya a walwale.
Amin.
In ta kwaraita, Allah ya kawo ta lahiya. Allah ka sa duk wadda za a yi mata kishiya, ana kawo kishiyar na a ba mijin da fasin, ya sai mata mota, ya kai ta kujerar Makka, ƴaƴanta ya kai ta bililiyan. To Allah ya sa mu aljanna. Allah ya gafarta ma malam, ya ƙara nisan kwana. Tambaya ta ita ce, na yi mafalkin jiya an bani kuɗi har naira 100,000, sai me? Sai ta me? Sai ta falka?
Ko yana da ma'ana.
Eh, yana da ma'ana.
To.
Wadda ta yi shi tana kasuwanci. In wadda ta yi wannan tana kasuwanci, to insha Allah wannan za ta ci riba mai yawa. Idan kuma ba ta kasuwanci, in ta yi ganin wani na ba ta shi, ta san shi, in tana da alaƙar shi, to wani ɗan uwanta zai ba ta kuɗi in Allah ya so. Kuma ƙarshen ta insha Allah za a ba ta sama ga naira 100,000 ɗin nan, ko 100,000 ɗin nan, ko sama gare su insha Allah. Wannan ta ce Allah ya gafarta malam.
Don Allah mallam, mafarkin na yi ina Makka, na gode. Assalamu alaikum. Sheikh, ga wannan ta yi mafarkin Makka. Wani lokaci na ɗaya shi idan ki mafarkin Makka, ke je ɗakin Ka'aba kina Makka, za mu ware tambayar ki wani lokaci ki shi.
Na'am.
Idan watannin da ana zuwa aikin hajji ne, insha Allah za ki je Makka.
Masha Allah.
In dai watannin aikin hajji ne, wannan na ban mallam da sauran bayani. Idan kuma ba watannin aikin hajji ba ne, akwai wata special addu'a da kike yi, Allah ya karɓa. Jiran ɗaya result kike yi. Sai ki auna idan watannin Makka ne, lokacin da ana zuwa Makka, misali bayan sallah, a ce bayan sallah na ki mafarkin nan, to insha Allah ya nuna in Allah ya so za ki je aikin hajji. Amma wannan ya nuna mai wannan tambayar ta ci gaba da yin addu'a, addu'ar da ta san tana yawan yi, Allah ya karɓa. To Allah ka sa idan ta samu fasin kattamanci da aka rama kallahu.
Ni ma sai in tuna da shehi.
Na insha Allah.
A to kai abin.
Na wanda yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Insha Allah wannan tace ta yi mafarkin an ce ta karanta wannan aya. Wannan ya nuna tana cikin damuwa.
Na'am.
Kuma in Allah ya so, Allah zai fitar da ita cikin damuwarta. Ta yawaita karatun Alƙur'ani, an gwada mata kuma wannan aya specifically ita, ta dinga tashi cikin dare tana nafilfili da wannan aya, insha Allah damuwa da take da ita, ita ta sani kuma mafarkinta ya nuna tana da damuwa, Allah zai mata maganinta insha Allah. Ina ganin ƙwara guda wannan ita ɗaya ta rage. Malam, ina mai addu'a shawara, mallam ya ce ina tahiya ga an kawai. Na kasa, malam karanta min addu'a. Bari ya karanta. Bari malam ya karanta da Allah, ku yi haƙuri. Dan na ga kamar na.
Ina neman addu'a shawara.
Na.
Malam, ni ce ina tafiya na ga rijiya haka kawai.
Na.
Ni riga sai na ga idanu guda biyu.
Na.
Kuma babu ruwa a ciki.
Na.
To daga nan kullum na kwanta mafarki kala-kala. Sai in yi mafarki ƙarƙashin rijiya. Daga wadda rijiya kullum ina yawo a ciki.
Na'am, wannan mai wannan mafarkin da ta ce, "Assalamu alaikum, mallam, ina neman addu'a da shawara. Mallam, ni ce ina tahiya na yi mafarkin na faɗa rijiya ko?" To wannan wadda ta yi magana ta yi mafarkin rijiya. Yanzu kahin mu tashi ta zo, wadda adda wannan ta zo yanzu kahin mu tashi. Insha Allah za mu yi magana da ita ya Allah so, akramaka Allah. Don tambayar ta ba ta abin gabaci. Mina na ce na yi mafarkin. Ok, mace ce ko namiji?
Namiji na.
Wannan namiji yana da aure? Yana da aure? To shi ma abin da za a yi, tunda namiji na ya bari in mun ƙare. Ya yi mafarkin aljana ta zo tana bashi tsoro. Ƙa'ida aljana illa ce ko ga mace, ga namiji shi kuma wani lokaci kaya ne. Idan aljana mai kyau ce, to wasu kaya na annan yasa kasuwanci suna nan tahi. Amma inda mace da sai mu ce to sai mun zauna da ke, amma wannan ya nuna namijin insha Allah akwai wani kasuwanci da yasa. To wasu kaya na nan tahi kuma lahiyayyu insha Allah, yawaita addu'a. Insha Allah sai mu yi haƙuri saboda lokaci ko? Insha Allah ina ganin tambayoyi za a yi ko? Yayi. A bari in na ƙare zan yi wasu addu'o'i guda biyu insha Allah sai malam ya ƙare amma. Bismillah Sheikh.
Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum warahmatullah. Ku ce Allahu akbar. Kun gode ko ba gode ba? Kun gode kuma mu mun gode ta bakin su. Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya bai a riƙe a ta aikata, Allah ya sa amfana. To malam aikin kenan. Kuma malam da kuka gani nan yanzu an ce miki yana da wata jarraba da sai ya faɗa miki sai ke mamaki. Duk abin da ke san abinci na malam bai ci ne. Ke san wanga ruwan Coca-Cola da sauransu, shi dai abincin malam. Kuma gashi na Allah ya raya bi ne. Albarka ɗaya ka zuba mai. Abinci kowane iri. Shinkawa, nama, madara, duk malam bai ci. Kai wannan Coke ɗaya da sai wayannan ita ta kawai ita abincin malam. Yanzu in zai sauri illa ya ɗauki Coke yayi haka. In an buɗe baki Coke na za a ɗauka a ci, a sha. Gashi ko in kin gana ya ma hi niki. Ni da komi ci ne kai. To Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah ya ma jagora tare da mu. To masha Allah. Yanzu insha Allah sai a yi haƙuri, za mu anshi tambayoyi.